بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da safiya na ranar Talata a wannan masallaci mai albarka, Masjidul Jami da ke sabuwar anguwan Dumi Esloda, domin ci gaba da karatu a littafi mai taken Mi'ataini Su'alin wa Jawabin fil Aqidatil Islamiyya, wanda wannan shine darasi na 38. Cikin tambaya na 191 za mu tashi, na babban malami a Shekul Allama Hafiz bin Ahmad Ali Hukmi rahmatullahi ta'ala lahu. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu cikin abubuwan da muke karantawa, kuma Allah ya kyautata aƙidar mu. A satin da ya gabata mun tsaya akan tambaya na 191, yau za mu tashi kan tambaya na 192 da ikon Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Shafi na 107 kenan a bugun da yake hannuna. Malam ya ce, su'alun tambaya, mata tanqati'u tauba fi haqqi kulli fardin min afradin nas? Yaushe ne tuba yakan kasance tuba ya yanke a hakkin kowane ɗaya daga cikin mutane? Mutum yana wani aiki, a ce idan ya kai wannan matakin, ko da ya tuba, Allah Maɗaukakin sarki ba zai karɓi tubansa ba. Yaushe ne haka yake faruwa? Malam ya ce jawabin amsa shi ne, ƙala Allahu ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Innama taubatu bayan a'udhu billahi minash shaitanir rajim. إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما. الله yake cewa innama taubatu, iyaka tuba, ala Allah, zuwa ga Allah, lilladhina ya'maluna su, ga waɗanda suka aikata aiki ne wanda yake mara kyau ko aiki wanda yake na saɓon Allah, bi jahalatin, a bisa rashin sani ko kuma bisa jahilci ko kuma abin da ya shafi wato ainihin waswasi na shaidan ya jefa su. Summa yatubuna min qarib, sa'an nan sai su tuba a kurkusa, ai sai su tuba kafin su mutu, kafin ransu ya zo, abin da ya shafi wato ainihin tiryaki, su zo gargara kenan. Allah ya ce fa ulaika yatubu Allahu alaihim, wa'annan su ne wa'anda Allah madaukakin sarki ke karɓan tubansu, wa kana Allahu aliman hakima, hakika Ubangiji ya kasance aliman masani ne, hakiman kuma mai hikima ne. Malamai suka ce ajma'a ashabu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, lalle sahabban manzon Allah sun haɗu anna kulla shay'in, akan dukkanin wani abu usiya Allah bihi, wanda aka saba wa Allah da shi, fa huwa jahala, to wannan jahilci ne. Idan mutum ya kasance saban Allah sai ya fito fili, akan iya siffanta shi zuwa ga mene? Zuwa ga jahilci. Shi yasa ko da malami Ahalari akan irin wa'annan ne ce wa yajibu fa yajibu hijranuhu, ya halatta ka kaurace masa. Mu'amala da irin wannan yana iya jefa mutum a cikin barna. Sawa'un kana amdan aw ghairihi, ya ce sawa'un ya kasance amdan, wannan aikin da mutum yayi bisa ganganci ne, aw ghairihi, ko kuma ba a ganganci yayi ba. Wa inna kullama kana qabla al-maut fa huwa qarib.
Dukkanin wani aikin da mutum ya gabatar kafin mutuwa, to qarib shine ma'anan qarib a wannan ayan. Malam ya ce wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna Allah yaqbalu tawbatal abdi, ya ce lalle Allah madau inna Allah yaqbalu tawbatal abdi, ya ce lalle Allah madaukakin sarki yana karɓan tuban bawa malam yugargir, matukan ransa bai zo abin da ya shafi wato ainihin wuyayensa ba. To kenan a yayin da mutum yake wani aiki, a lokacin ya fahimci wannan aikin na barna ne, to yayi ƙoƙari ya tuba, kuma ya tuba taubatan nasuha. Malam ya ce sabata zalika fi ahadithin kathira, fi ahadith kathira, wannan maganan ya tabbata hadisai masu yawa. Fa amma iza ayana al-maliku wa hashara ruh, amma ka gane daga lokacin da aka ce Allah madaukakin sarki ya tabbatar da malakul mauti ya karɓi rayinka, sannan kuma aka tabbatar da mala'ika mai busa ƙaho ya busa, wa hasharar ruh, sannan kuma ya kai ma za a iya tayar da rayuka, fi sadri, da a ɗaga ranka kai a cikin ƙirjinka, wa balagatul hulqum, ranka ta zo wuyayi, wa gargaratun nafs, rai a lokacin ta riga ta zo ƙarshe, sa'adat fil galasim, aka wayi gari wuyayinka ka fara gurnani na cewa tafiya za ka yi, fala taubata maqbula hina izin, ka gane a wannan lokacin babu wani tuba da ka yi wanda Allah Maɗaukakin sarki zai karɓa. Yace wannan shine faɗin Allah Maɗaukakin sarki akan cewa malai ce kai wala fakaka wala khallasa, sannan kuma babu abin da zai warware maka abin da ya shafi zunubinka wanda ka yi, wala khallas, babu kuma abin da za ka yi wanda zai wanke aikinka. Shine faɗin Allah Maɗaukakin sarki fanadaw wala hina manas, shine fanadaw walata hina manas, a lokacin da fanadaw da su yi kira walata hina manas, a wannan lokacin lokaci yayi wanda fala istighasa li yastaghisu bihi, babu wani taimako ko agaji da za su nema wanda Allah zai karɓa, babu shi. Ina fata an gane. To saboda haka a yayin da mutuwa ta zo wa mutum, ya zamana abin da ya shafi wato ainihin ransa ya zo wuyayinsa, to ko da ya tuba Allah Maɗaukakin sarki ba zai karɓi tubansa ba. Duk da cewa mun faɗa a baya akan cewa Allah Maɗaukakin sarki yana karɓan tuban mutum ko da kuwa ya kasance mutum laifinsa ya kai misalin kumfan teku. Yace wa zalika qawluhu azza wa jalla, wannan shine faɗin Allah Maɗaukakin sarki aqiba hadhihi al-aya, a ƙarshen wannan aya na baya da muka karanta. Allah ya ce
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن.
Yake cewa walaysat tauba, babu tuba ga wanda lilladhina ya'maluna sayyi'at, ga waɗanda suke aikata mummunan aiki, hatta idza hadara ahaduhumul maut, a lokacin da mutuwa ya zo musu, kala sai su ce inni tubtu al'ana, a yanzu fa ni na tuba. In dai mutuwa ta riga ta zo ma mutum, to babu kuma maganan a lokacin ne zaka ce zaka tuba. Iyaka ana tuba ne kafin lokacin da mutuwa za ta cin maka. To saboda haka wannan shine hakkin tuba akan dukkanin wani ɗan adam yayin da yake yin wani aiki, yayi ƙoƙari ya tuba, ko da zai yi aikin ya sake komawa, to ya dinga tuba da neman istighfari a wajen Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki har ya datar da shi ya daina aikata aikin da yake aikatawa. Wannan shine maganganu da malam yayi a nan wajen. To kaga aqida na Ahlus sunnati wal jamaa, dukkan abin da za a faɗe shi ana kafa shi ne da dalili da Qur'ani ko da hadisi, ba da ahlam ba, abin da ya shafi mafarkayyan wasu ko labarin wasu. Shi yasa muke faɗan cewa lallai tabbatacce a shari'a abin da in za ka yi adalci shine ai abin da ya shafi wani mai aƙida ɗan bid'a ko kuma wanda yake da aƙidan ganin cewa wani shehunsa Allah ne, ai ba shi da bakin da zai ce ma Ahlus sunna wai safihul ahlam ne, wai mai ƙarancin tunani. Yawa. Shi yasa yayin da ya kasance a aƙidan sufanci gaba ɗaya babu ma wa'azi a cikinta, sai dai zikiri, sai dai mene zagaye kyalle a zawiya da sauransu, sai yawo da carbi. Wannan shine abin da aka sani. Shi yasa aka wayi gari da suka je suka ɗauko wa'azi suka sa a cikin me aƙidarsu, suke ta ɓarna. Ba za su yi magana ɗaya, biyu, uku ba, dole sai mutum ya yi ɓarna. Yanzu jiya nake ganin bidiyon wani wanda ake turawa, Ya zauna wai karantar da mutane yake, banda zagin Allah ba abin da yake yi. Saboda aqidar kwata-kwata babu ilmantar da mutane, babu wa'azi a cikinsa. Yawa, aqidar su babu abin da ya shafi wa'azi, babu shi. To kuma sun je sun ɗauko sun saka a ciki, shi yasa suke taɓarna abubuwan da ba sa. Mu a aqidan Ahlus Sunnah wal Jama'a babu wani abin da ba karanta wa mutane na. Zaka karanta wa mutane dan ka gyara musu aqidar su, su gyara mu'amalar su. To su kuwa akwai abubuwan da ba a karantawa. Da haka aka samu wani ya zamana an samu irin su jahilun ala ra'sihi mu'ammama ya sabahu jahilu ma lam ya'lama, sai ya zo ya karanta a cikin mutane, haifar da barna. Daga baya su ce wai ba a cikin aqidan su yake ba, alhalin yana nan a ciki. Duk wanda yake karatu ya riga ya san abubuwan da suke cikin Jawahirul Ma'ani da littafin Rimahu, babu shakka abubuwa ne wanda karanta su ma barna ne a cikin al'umma. To ita gaskiya abin da ake buƙata shine yayin da mutum ya ji tsoron Allah ya karɓa, ka tuba. Kamar yadda nake faɗa a koda yaushe shine fatar mu shine dukkanin wani wanda yake ɗaukan Inyas a matsayin Allah ya bari ya ɗauki Inyas a matsayin shehu. Yana iya kuskure, yana iya yin daidai. Duk wanda yake ganin Shehu Tijjani matsayin Allah ya ajiye shi, ya ɗauki wa Allah Maɗaukakin sarki matsayin Allah. Shehu Tijjani zai iya daidai, zai iya kuskure. Kazalika a cikin aqidan Ahlus Sunna masu ta'assubanci, wanda yake ganin duk abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa kaman ka hatiman makadiya ne, to kai ma ka koma irin su. Ibn Taymiyyah yana da kuskurensa, yana da mene, yana da daidai ɗinsa. Ba inda aka ce ma shari'ar musulunci duk abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa daidai ne. Da haka Ibn Taymiyyah zai iya kuskure, zai iya yin daidai. Kuma Allah madaukakin sarki bai turo mu mu bi Ibn Taymiyyah ba. Allah ya tura mu ne mu bi wa? Mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine muntaha sidiq wanda kowane musulmi dole ya saka a cikin ransa. Ibn Taymiyyah malami ne na addinin musulunci, malami ne da Allah madaukakin sarki ya masa baiwa kuma ya aiki wa addinin musulunci, ya tantance tsakanin akidun ƙarya da na gaskiya. Shi yasa ya zama na ba su da aiki banda zagin sa. To amma ba wannan miza da ya samu da daraja da Allah madaukakin sarki ya bashi da ilimi da Allah ya bashi wanda al'umma suka amfana da shi, wannan baya gwada a ce Ibn Taymiyyah duk abin da ya faɗa daidai ne. Yawa. Wannan kuma idan ka ɗauka a cikin aqidan ka kuskure ne wannan. Ko kai waye kuwa kuskure ne wannan. Da haka Ahlus Sunna dole mu ma mu gyara. Wanda suke ganin cewa idan Ibn Taymiyyah ya faɗa abu hatiman makadiya ne, dole sai ka gyara wannan. Saboda me yasa Imamu Malik ya ce kullum minna yu'khazu bi kalamihi wa yutrak, kowa daga cikin mu ana ɗaukan maganarsa kuma ana iya wurgar masa, illa sahibi hadha al-qabr, sai dai wanda yake cikin wannan kabarin. Fa ashara ila qabri Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, yayi ishara zuwa ga kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To kaga kenan a yau dole ne a aqidar ka, a matsayinka na Ahlus Sunna, a matsayinka na dan izala, ko kana dan ba ƙungiya, ko ma wane ne kai, yawa, ko kana dan usulubi na yanzu wanda suka fito, ko ma waye kai, abin da ya kamata shine dole ne ka saka ka kudurce a cikin zuciyanka. Imamu Malik zai iya yin daidai, zai iya yin kuskure. Imamu Abu Hanifa zai iya yin daidai, zai iya yin kuskure. Kamar yadda Imamu Shafi'i zai iya daidai, zai iya kuskure. Kamar yadda Imamu Ahmad bin Hanbal zai iya yin daidai, zai iya kuskure. Imamu Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu zai iya daidai, zai iya kuskure. Kazalika Imamu Ibn al-Jawzi, haka Ibn Zahabi da sauransu, dukkaninsu malaman nan manya-manyan malamai, kowa zai iya daidai, kowa zai iya kuskure. Kuma daga cikin su babu wanda ya gaya maka cewa ka je ka riƙe shi kamar yadda sauran sufaye suke rikan shehunansu. Ba wanda ya gaya maka haka a cikin su. To saboda haka wannan ita ce aqida gangariya gare-gare wacce kowane musulmi ake so ya kudurce a cikin zuciyarsa. Ita ake bukatan duk wani ahli sunna ya ɗauka, kazalika ita ake buƙata kowane wanda yake bin ɗariƙan sufanci ya ɗauke ta. Wallahi idan ka mutu ka je ka haɗu da Allah Maɗaukakin sarki, kana kallon Inyas ba zai taɓa kuskure ba, matsayin Allah yake da shi. Kana ganin Shehu Tijjani ba zai kuskure ba kai a mizaninka. Kana ganin Shehu Abdulkadir ba zai kuskure ba, kana ganin Shehu Usman bin Fodiyo ba zai kuskure ba, to babu shakka ka samu matsala. Kuma zaka haɗu da Allah, Allah Maɗaukakin sarki zai tambaye ka, bai turo ka ka zo ka bi Shehu Tijjani ba, kamar yadda bai turo ka ka zo ka bi Shehu Abdulkadir ba, kamar yadda bai turo ka ka zo ka bi Shehu Inyasi ba. Kaga dukkanin waɗannan zaka amsa. Bawa ne kaman kai, iyaka aiki yayi ko kuma Allah Maɗaukakin sarki ya bashi ilimi ya samu wata daraja na daban. To saboda haka kai ma kai aiki. Yawa. Shi yasa manzo Allah ya gama magana da yake cewa babu ɗaya daga cikin ku wa yadkhulu jannata bi amalihi. Manzo Allah ya ce babu ɗaya daga cikin ku da zai shiga aljanna kai tsaye wai ya ce dun zurutun aikin sa kawai shi Sha'abullahi al-Mukhtar ne, illa an yatagammada
Ni illa an yatagammadahu bi rahmatihi, face sai Allah madaukakin sarki ya lulluɓe shi da rahamansa. Yace sahabbai suka ce wala anta, ko kai ma? Yawa, ko kai ma? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, wala ana, ko ni, illa an yatagammadani Allahu bi rahmatihi, ni ma sai Allah madaukakin sarki ya lulluɓe ni da rahamansa. To kaga kenan ashe wayanda suke magana akan cewa a yayin da aka zo ana koya ma mutane aqida, an ce wai ko manzon Allah, su ko din ne fi bata musu rai. To ai manzon Allah sahabban manzon Allah sun tambaye suka ce masa wala anta, ko kai ya manzon Allah? Su ma zaka ce sun yi su'ul adab ne wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam? Li kulli maqamin maqal, abin da ya kamata mutane su dinga dubawa kenan. Yawa, to shi yasa lokacin da ka ayyara dan uwanka da wata zunubi, sai Allah ya jarabce ka. Shi yasa wanda ya ɗauko maganan nan ya ta yadawa akan an yi su'ul adab wa manzon Allah, ɗaya daga cikin malamai yayi su'ul adab wa manzon Allah, kuma shi Allah ya jarabta shi kuma yi su'ul adab din wa manzon Allah a cikin maganganunsa. Saboda man ayyara akahu bi zambin lam yamut hatta yaf'aluhu, hatta yaf'aluhu. Babu wani wanda zai ayyara dan uwansa da wani zunubi kafin ya mutu sai Allah ya jarabce shi da irin wannan abu. To saboda haka lalle mu kiyaye hakkin Allah madaukakin sarki, mu kiyaye hakkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu tsaya akan aqida ta ƙwarai wacce ita ce da ta kai mu tudun nazira. Yawa, duk wanda ya mutu yana kallon haka cikin aqidun da muke da su mafi kurkusa, aqidan Tijjaniya, aqidan Ahlus sunnati wal jama'a, aqidan Shi'a, ka mutu kana ganin Mahadi ne zai cece ka ba Allah ba, ba manzon Allah ba. Ka mutu kana ganin Husaini matsayinsa yafi matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kana ganin Ali, kana ganin Ja'faru Sadiq, kana ganin Zainul Abidin yafi wa, yafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kima da daraja. To wallahi zaka mutu ka je Allah ya nitsa ka a wuta, ka san haka. Allah madaukakin sarki bai turo ka ka zo ka bi Ja'faru Sadiq ba, bai turo ka ka zo ka bi Zainul Abidin ba, Allah bai turo ka ka bi Aliyu ba bin Abi Talib ba. Allah ya turo ka ne ka bi mawa, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To saboda haka kowanne da darajarsa, kuma ka ajiye kowa a inda yake, ka kimanta kowa, malamai a kimanta su, a darajanta su, amma kar a ba su kiman da ya wuce matsayinsu, a mai da su tamkar alloli wanda za a koma ana bautansu. Wannan ba daidai ba ne. Kuma na faɗa, kuma na sake faɗa, wannan aƙida na Ahlus sunna ne. Ko da mutum Ahlus sunna ne ya ɗauki wannan abun akan malamansa, shi a wajensa ba za su yi mai ba za su yi kuskure ba, to ya buɗe a hanya. Dan matsalan mu ga fahimtar da muke da shi mutane shine muna zata yanzu in ni Ahlus sunna ne shikenan ba zan taɓa yin bid'a ba, shikenan ni Ahlus sunna ne, ni dan izala ne, ba zan taɓa yin shirka ba. Ai aiki ne, ba wai kawai dan ni dan izala ba ne yanzu ba zan yi shirka ba. Aiki ne, in na yi aikin na zama mushriki, ba wai riga ba ne da ake sawa ba. A in dai kai kalan aikin ka koma mushriki, in dai kai kalan aikin ka koma dan bid'a, in dai kai kalan aikin yanzu ka ɗauki Ibnu Taymiyya ka banka mashi ko ina, kai Ibnu Taymiyya tamkar kawai in dai aka ce Ibnu Taymiyya magana ya kare, to kaga ka koma wani babi na daban, irin babin shehunan ka koma kai ma. So dole ka sa a zuciyanka Ibnu Taymiyya malami ne wanda Allah madaukakin sarki masa baiwa da shiryar da al'umma, yayi rubuce-rubuce, ya tayar da ɗalibai irin su Ibnu Jauzi, su Ibnu Kasir, duk ɗalibansa ne wanda sun al'umma ta amfana da su. Yayi ƙoƙari matuƙa saboda aikin da yayi wa addini, ko aure bai samu daman yi ba, rayuwarsa ma a prison ya karar da ita. To amma yana da kyau ka sani wannan fa bai sa ka ce wai bare kuskure ba a rayuwa. Ina fata an fahimta. Dole mu gane wannan. Kuma wannan abun shi muke bukatan duk wani basufi ya gane, shi muke bukatan duk wani dan Shi'a ya gane, ya gane cewa Khumaini ba zai iya masa komi ba, ya gane cewa Majalisi ba zai iya masa komi ba, ya gane cewa abin da ya shafi wato ainihin a Ja'faru Sadiq ba abin da zai iya masa. Iyaka aikinsa shi zai fitar da shi a ran tashin alkiyama. So wannan ne fa in aka faɗa sai su ce an zage su. To me zagi a cikin wannan? Me zagin? Ka bi gaskiya shine zagin? Yawa. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Tambaya na 193. Malai ya ce mata tanqati'u tauba an umurid dunya, min umurid dunya. Yaushe ne a ranakun abin da ya shafi shekarun duniya tuba take yankewa akan dan adam? Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce
يوم يأتي بعد آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا.
Allah yake cewa yawma ya'ti ba'du ayati rabbik, ranan da Ubangijinka zai zo da wasu sashi na ayoyinsa, La yanfa'u nafsan imanuha, a ranan fa wace rai imani ba zai amfana da ita ba. Lam takun amanat min qabl, wanda bata yi imani ba a baya, au kasabat fi imaniha khaira, sannan abin da ta samar shine abin da wato ainihin da ta samu na alkhairi na imanin da ta yi a baya din. Amma a ranan mutum ba zai ce a ranan nan zai musulunta kuma ya samu makoma mai kyau ba. Kaga ba a fafe gora ranan tafiya. Wa fi sahih al-Bukhari, ya zo a cikin sahih al-Bukhari hadisi na 2449, yake cewa la taqumu sa'a, manzo Allah ya ce kiyama ba za ta tsaya ba hatta tatla ash-shamsu min magharibiha, har sai rana ta hudo ta inda take faɗuwa. Wa ra'ahan nasu, kuma mutane da su ga ranan. A ranan zaka ga mutane amanu, suna so su yi imani, ajma'una, gaba ɗayansu. Wa zalika hina la yanfa'u nafsan imanuha. Allah ya ce a wannan lokacin ne imani ba ta amfanar da kowace rai. Da zaran aka ce maka rana ta huɗu ta mafaɗanta, to ranan ko mutum ya tuba ko ya imani, imanin ba za ta masa amfani ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya karanta wancan aya. Wa qad waradat fi ma'anaha ahadith kaseera, hadisai da yawa sun bayyana akan wannan, an jama'atin min as-sahaba, a tawagan sahabbai da yawa, anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, daga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, fil ummahat, a cikin littattafai manya manya, wa gairiha, da makamantansu. Wa qala Safwan bin Asal, Safwan bin Asal yana cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul, ya ce na ji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa inna Allah fataha baban qabla al-maghrib, Allah madaukakin sarki yakan buɗe ƙofa kafin rana ta faɗi, arduhu 70 aman, wanda faɗinsa ya kai kusan tafiyan tsawon shekara 1000, abin da ya shafi wato ainihin 70, littauba, domin a tuba. La yaqliqu hatta tatlu ash-shams minhu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah baya rufe wannan kofan har sai rana ta faɗi ta abin da ya shafi mahudanta, sai ta faɗi ta mahudanta, to daga lokacin kuma Allah zai rufe wannan babin. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya rawaito shi, Imam Nasa'i ya rawaito shi, Imam Ibn Majah ya rawaito shi fi hadisin tawil. A gyaran da yake nan shine da yawa zaka ji mutane suna ce Imamun Nisa'i, sunansa ba Imamun Nisa'i ba ne. In ka ce Imamun Nisa'i shine abin nan kenan, malamin mata. Garinsu ne Nasa, sunan garinsu ne garin Nasa. To ba wai Nisa'i ake cewa ba, Imamun Nasa'i sunan shi. Suna cikin ta'adilat da ya kamata da yawa daga cikin ɗaliban ilimi su gyara. Sunansa ba Imamun Nisa'i ba ne, sunansa Imamun Nasa'i, malamin garin Nasa, ba wai malamin mata ba. Eh, bi fatihin nun, bi fatihin nun ne sunansa. An fahimta? Wannan kenan. Zaka ji da yawa wasu suna faɗa akan cewa Imamun Nisa'i. Allah ya samu dace. Wannan ya zo a cikin Ibnu Majah a hadisi wanda yake kuma mai tsayi. Tambaya na 194. Mala ya ce ma hukumu man mata minal muwahhidin musirran ala kabira? Me hukuncin mutumin da ya mutu yayi imani da Allah, yana ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, amma musirran ala kabiratin, amma kuma yana sabo? Me hukuncin sa shari'ar musulunci? Ka san daga ciki al'umma akwai wanda idan ya mutu malamai suna ganin cewa ba shi halatta mutanen kirki su tsaya kan gawansa, kamar irin suwa? Mutumin da ya je sata aka kashe shi. Ya je sata ne kawai, mai gidan Allah ya taimake shi ya samu mai gidan ya fita, ya gan shi ya shiga ɗakinsa da wuka a jikinsa ko da adda, shi kuma ya nemi taɓaryansa mai rai, ko ya nemi abin da ya shafi wani gwaminsa na ƙwarai, goransa mai rai, ya same shi ya jibge shi, daga nan ya wuce. Kaga a shari'ar musulunci ba azumi ba diya. Me ya kai shi gidanka? Ina fata an gane. Yawa, ina tsammanin ko a constitution za a kama ka a maka gargaɗi saboda ka ɗauki doka a hannu, amma ba za a kashe ka saboda ka kame na ba, saboda ka kare kanka ba. Amma shari'ata ko a shari'ar musulunci yanzu ba shi halatta kawai daga mutum ya shiga gidanka a matsayin ɓarawo, kana da hanyar da zaka iya fafuransa ya gudu, ka ce za ka kashe shi. Ba shi halatta shari'ar musulunci. Abin da ake yi da farko, razanansa za ka yi. Ina fatan kun fahimta. Ka razane shi, idan ya gudu, ya fita ya gudu ya bari bai ɗauki komi ba, ka ƙyale shi. An kama shi a je a mai kashe hukuma. Ba kawai daga bugun farko shikenan ka kama ka jibge shi, Har ya mutu ba, sai dai ya zo da niyan kashe ka. Kasa akwai barayi marasa kunya, akwai kuma cikakkun barayi. Sai ya taho da wuka, yana zuwa kawai nufi kan wajen kwanciyanka, sai rashin sa'a ka tashi ka shiga bayan gida a lokacin. Ya zo kawai daga wukan nan ya cakka, ashe ya cakka ne akan bargo, kai kuma kawai sai ga kanan ka fito daga bayan gida. Kaga ya zo da niyan me? He da tibinka a wajen, ka ɗauki tibin kawai ka rusa masa a kai, sai mene? Ya baje a wajen, shikenan ya yi mutuwan jaki akan bola. To irin wannan aka kawo su sun mutu a cikin anguwa, ya je fashi aka kashe shi. Dilan wiwi, NDLEA suka biyo shi, suka yi harbi, suka harbe shi. Dila ne na wiwi, kun sani. Ya je sata a jikin transformer ko a wani abu, transformer ta kama shi, aka kawo wuta, ya ƙone a wajen, ya mutu, aka kawo gawansa. Tero ne dama, criminal ne, virus ne a cikin al'umma, sai ya mutu. Aka kawo gawansa, abin da ake buƙata gairu ulul fadli sau kan gawan. Ustazai na anguwa wanda suka iya sallan gawa yadda ya dace duk su watse, su bashi da wanda ba su iya karatun sallah ba, duk su tsaya akan gawa. Ina fata an fahimta. Yawa, mutum ne wanda ku riga kun sani a cikin anguwa, matashi ne amma baya sallah, san baya sallah, amma dai wai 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 an ce musulmi ne saboda ya tashi a gidan musulunci, amma baya sallah. Ka sa akwai matasan mu da yawa wanda ba sallah suke bo su. Sai ya mutu, ana haka kawai typhoid ta murɗe shi ya mutu. Sai aka kawo gawansa masallaci. Limamin masallacin ku mutum ne da ake kyautata masa zato mai tsayuwa akan addini. To sai ya ki masa sallah, sai ya nemo gairu ulul fadil, irin wanda sai ya juya ya ce kabbaran farko ma me ake faɗa? To irin su ake nemowa, su za su tsaya akan gawansa. Saboda me? Na baya su ɗauki izina. Eh, na baya su ɗauki izina. To sai muka samu mutum ne, shari'ar musulunci idan mutum ya shiga gidanka matakin farko razanan sadaka, in kana da abin da zaka razane shi ya fita ba tare da ya ɗauki komi ba, shikenan. Amma ya zo kanka da niyan kashe ka, kaga ba za ka tsaya ba. Ya zo da niyan ya baka ka ɗauki abu ka bayar, sai ka ɗauki dukiyanka ka tattara wayoyinka da na matanka duka ka miƙa masa. Wannan kuma ba shi halatta ka ƙyale shi a shari'ar musulunci. Ya kamata ka gwada jaruntanka. Musulunci bai ce maka ka zauna ba, sai dai idan sun riga sun ma kwaba. In sun ma kwaba sun shigo kanka su 20 da makamai akan su, kaga ba yanda ka iya. Amma mutum biyu, mutum ɗaya ya zo kanka kawai matashi dan da adda a hannunsa, ya kamata ka yi haƙuri, ka danna zuciyarka, ka iya shanya sara ɗaya, ka yi kabbara, ka gware shi da kayinka, sai ka sumar da shi. Ko duk abin da ka ɗauka a kusa da kai, kawai ka zamo ranan kawai abu laita bala'an hasanan, kai ma ka gwada masa kai ma namiji ne. To idan labari ya kai masa na baya, in Allah idan suka zo nan gaba sai dai su wuce ƙofar gidanka, in dai ƙananan yan iska ne. Amma wallahi in aka zo gidanka ake ƙoƙarin kokuwan fita da kai, matanka tana tura ka ta silim, to shikenan sunanka sori kawai. Yawa, wannan shine abin da ya kamata mutanenmu ya kamata su samu ƙarfin zuciya. In ba haka ba yanzu an kai wani mataki wanda matasan nan ba su da aikin yi. Wallahi idan dai har ya zama da ba za ka samu ƙarfin zuciya ba, kana tafiya a hanya za su iya tsare ka, su karɓi duk abin da ke hannunka. Yawa, saboda haka musulunci ya riga ya koya mana jarunta. Abin da ya fi ƙarfinka wannan dole ka miƙa wuya, amma wanda ba wannan ba, ba shi halatta mutum ya ci ma kashi ya kama ya yi tafiyarsa. Ba shi halatta wannan. Yawa, ba shi halatta. Idan jarunta ba ta barka ka rayu ba, ka sani fa tsoronka shi zai fara kashe ka. Ya kamata ka san wannan. To saboda haka manzo Allah ya gaya mana, man qatala duna irdihi fa huwa shahidun, man qatala duna malihi fa huwa shahidun. Duk mutumin da aka kashe shi wajen tsare mutuncinsa yayi shahada. Yawa, so da nawa zaka ga su zo ka ba da abun kuma su dawo su zo su illata ka. Kaga da ka tsaya ka kare mutuncin kanka da shikenan. Yawa, to saboda haka kuma wani lokaci mutumin da zai haura kanka ya fi ka tsoro. Yawa, ya fi ka tsoro. To saboda haka lalle ya kamata gaskiya mutane a samu ƙarfin zuciya. Mutum ya samu ƙarfin zuciya. In mutum ya shiga gidanka, ‘yan matasa biyu masu karɓan waya, ka tashi ka gan shi a kanka, in dai har ba ya riga ya mamaye ka ba. Yawa, ka ji alaman ana dukan ƙofa, kana tashi ka nemi gwaminka. Kuma ba daidai ba ne ka zauna a cikin ɗakinka ko sanda babu. Ka nemi sanda. In maciji ya shiga gidanka ya da ka yi? Ka nemi sanda ka ajiye a ɗakinka. Ka bi tsari da constitution ta aminta da shi, ka nemi abin tsara kanka, ka tsara mutuncin kanka. Amma a zo haka kawai a shiga gidanka dan rashin mutunci, a keta ma haddi, In ka samu marasa mutunci suka samu kana da yara 'yan mata, sai sun yi zina da yaran tukunna kafin su tafi. Haka suke yi. Yawa, an taɓa samu a wani anguwa a baya wani lokaci, wani bawan Allah, wasu yara, shu'uman yara irin wa'annan masu kwacen wayan suka shiga, sun je su sun kwaci abin da za su kwata, sun yi zina da yaran, yayi rashin sa'a, mutane suka zo suka mamaye shi, suka kashe shi, aka zo da gawan. Lokacin da aka zo da gawan, aka zo akan cewa za a masa sallah, nace ba za a yi ba, mu dai ba za mu masa sallah ba, sai dai a nemi inda da a masa. Har yau mahaifiyarsa gaba take da ni saboda nace ba za a masa sallah ba. Fashi fa ya je yi. Mutum zai je fashi, a zo a kawo mana gawansa a ce mu masa sallah, tsoronsa muke ji. Gidajen mutane nawa ya shiga? Haka sai ya je nemi wasu gairu ulul fadli su masa, amma ba mutanen kirki ba. Saboda haka lallai mutanen mu a samu ƙarfin zuciya, ka tsaya tsayuwan daka, amma fa haka ba zai yi maka ba sai kana neman halal. Ka nemi halal, halal ne zaka iya tsayawa ka kare ta, amma cikin neman ka akwai karuma ruma, to akwai matsala sosai. Amma ka tsaya tsayuwan daka wajen kare mutuncinka da kare hakkinka. Yawa, dan kwamiti da daka kira bai da rai biyu, shi ma bai da rai biyu, zai sai da ransa ne mene ya tsare ma mutuncinka. Ya kamata kai ma ka ji a zuciyarka zaka iya sai da ranka wajen mene, wajen tsare mutuncinka. Yawa, wani lokaci da ka samu yara ne in shekara 17, 13, 14, saboda suna shaye-shaye. Akwai wanda inda za ka yi Allahu akbar ka same shi ka dake shi, ko tashi ba zai iya yi ba. Shine ka yi kabbara ka ji, in kana so ka san girman kabbara, ka tambayi wanda ba mu ba yayin da mene, yayin da ake rikici, ka ji in an yi kabbara, in ka shiga masifa ya zuciyar mutum yake yi, ka tambaye su da su baka labari. In mutum ya shiga gidanka ka yi kabbara Allahu akbar ka haura kansa, wallahi sai ya girgiza. Duk ƙarfin, duk shaye-shayensa sai ya girgiza, duk lakansa sai ya yi sanyi a lokacin. Ka haura kansa, ka tabbatar masa da kana shirye ne akan hakkinka da mutuncinka da dukiyarka akan ka mutu. To wannan abun shine abin da zai sa a samu sassauci. In ba haka ba wallahi yaran nan yanda suke ji da ta'addanci malam, sai ta kai ma matakin kana tafiya akan mashin ɗinka ko akan abun hawanka za su tsare ka, su ƙwace duk abin da ke hannunka. Allah ya samu wanye lafiya. Wannan kenan. Malam ya ce jawabin amsa shine, qala Allahu azza wa jalla, Allah ya ce
wa nada'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamah fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin.
Allah yake cewa wa nada'ul mawazin al-qist li yawm al-qiyamah. Allah ya ce za mu sanya ayyukan mutane akan mizani ranar tashin alkiyama. Fala tuzlamu nafsun shay'a, Allah baya zaluntan wata rai da wani abu. Wa in kana miskala habatin min khardalin ataina biha, in mutun ya aikata aiki yalla da guda na abin da ya shafi ƙwaya, ataina biha, Allah ya ce za mu zo masa da shi. Wa kafa bina hasibin, Allah ya ce zai same mu masu yin kididdiga da hisabi akan abubuwan da ya aikata. Wa qala ta'ala, Allah ya ce
wal waznu yawma idhinil haqq faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون.
الله يتي والوزن يومئذ الحق. أرانا mutane da su gane lalle akwai mizani na gaskiya, mizani gaskiya ne a wannan rana. Faman saqulat mawazinuhu, duk wanda mizanin sa yayi nauyi, fa ulaika humul muflihun, wannan su ne masu rabauta. Wa man khaffat mawazinuhu, amma wanda mizanin sa yayi sako sako, fa ulaika alladhina khasiru anfusahum, wayannan su ne wayanda abin da ya shafi wato ainihin suke yin suka yi asara na rayukansu, bima kanu bi ayatina yazlimun, domin kuwa abubuwan da suka yazo musu na ayoyinmu sun kasance sun bauɗe musu ko sun yi shirka akan abubuwan da aka zo da shi ko kuma sun zalunci kansu. Wa qala ta'ala, Allah ya ce
yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wama amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida.
Allah ya ce yawma tajidu kullu nafsin ma amilat, ranan da kowace rai ta samu abin da ta aikata, min khairin na alkhairi, muhdara, Allah zai gabato da shi. Wama amilat min su'in, haka abin da ta aikata mumuna Allah zai kawo. Wa qala ta'ala, Allah ya ce
yawma ta'ti kullu nafsin tujadilu an nafsiha wa tuwaffa kullu nafsin ma amilat wa hum la yuzlamun.
Allah ya ce yawma ta'ati kullu nafsin, ranan da kowace rai za a zo mata da irin abubuwan da ta aikata, tujadilu an nafsiha, za ta zo tana jayayya akan rai na daban, wa tuwaffa kullu nafsin ma amilat, Allah zai gabatar wa kowace rai da abin da ta aikata, wa hum la yuzlamuna, Allah baya zaluntan kowa.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Allah ya ce wattaqu yawman, Allah ya ce ku tsoraci wata rana, turja'una fihi ila Allah, wanda Allah madaukakin sarki zai mayar da ku zuwa gare shi. Summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kowace rai za a saka mata gwargwadon abin da ta aikata, wa hum la yuzlamuna, Allah baya zaluntan kowa. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce
يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Allah yake cewa yawma izin yasdurun nas, ranan da Allah madaukakin sarki a wannan rana yasdurun nas, zaka ga mutane suna fiffitowa ashtatan, ƙungiya ƙungiya ko jama'atan jama'atan, liyaraw a'malahum, domin su ga ayyukansu. Faman ya'mal misqala zarratin khairan yara, duk wanda ya aikata misalin ƙwayan zarra na alkhairi, Allah madaukakin sarki zai gwada masa. Waman ya'mal misqala zarratin sharran yara, duk wanda ya aikata mummuna misalin ƙwayan zarra, shi ma zai gani. Wa qala nabi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa man nuqishal hisaba uddiba, duk mutumin da aka kididdige aikin sa, hakika an azabtar da shi. Idan Allah ya taimake ka ka samu mai hisabi mai sauƙi, to ka gode wa Allah. Faqalat Aisha radiyallahu anha, Nana Aisha take cewa alaysa yaqulu Allah, ashe ba Allah yana cewa ba, fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, da sannu zai samu hisabi hisabi mai sauƙi. Manzo Allah ya ce qala bala, ya ce innama dhalika al'ardu, ya ce wannan wani cizgowa ne, walakin man nuqishal hisaba udhiba, sai dai wanda aka kididdige aikin sa, hakika an azabtar da shi. Idan Allah ya soka da alkhairi, kaman abin da ya shafi ayyukanka, sai a mai da su kaman kwandon tumatir ne. Masu kyau din in sun rinjayi mai mummuna, shikenan sai a tsaye shi a matsayin mai kyau. Amma da zaran aka ce bagen da yake ciki yafi yawa, ko da akwai kyawawa a ciki, su ma a bage ake mene ake ɗaukan su. To saboda haka lalle mu yi ƙoƙari mu aikata aikin alkhairi, Allah ya samu wanye lafiya. Malam ya ce wa qad qaddamna minan nusus fil hashri wa ahwal al mawqif wal mizan. Malam ya ce hakika mun gabatar da hadisai masu yawa akan tashin alkiyama, wa ahwal al mawqif, da yadda za a wayi gari a tsaya gaba ga Allah, wal mizan, da kuma yadda mizani zai kasance, wa nashr suhuf, da yadda Allah zai sa a watsa littafi, yawma nad'u kullu unasin bi imamihim, wal ard, da yanda za a kusanto da mutane, wa uridu ala ila rabbika saffan laqad ji'tumuna, wal hisab, da yadda Allah zai hisabi wa mutane, was sirat, da yadda za mutane za su tsallake sirati, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya, wash shafa'at, da yadda za a yi ceto, wa gairiha, da makamantansu, ma ya'lamu bihi tafawutu maratibin nas, abin da mun karanta yadda matakalan mutane suke, wa tabayun ahwalihim, da yadda halin jama'a zai kasance fil akhirah, a ranar lahira, bi hasbi tawafawutihim fid darid dunya, da yadda al'amuran su yake mabambanta juna a nan gidan duniya. Akwai wanda kai kana kallon sa ba sai an gaya maka ba, wallahi ka san ƙarfin imanin sa yafi naka. Akwai wanda kana kallon shi kawai, wallahi zaka ga alaman imani ta tare da shi. Akwai wanda idan ka gan shi, kalan aikinsa da alkhairinsa, ka san wallahi baka kai shi ba, kai ka sani. To haka ma a lahira ayyukan mu haka zai zama mabambanta juna, wane yafi wane, wane yafi wane, fi ta'ati rabbihim, wajen yin biyayya wa Ubangijinmu, wa diddiha, da kuma wajen saba masa. Wanda zaka samu wiwi kawai yake sha, wanda zaka samu a shi laifinsa yana shan wiwi, yana shan giya, yana saba wa iyayensa. To kowa wanda aka samu yana shan wiwi amma yana sallah, wanda aka samu baya shan wiwin amma baya sallah, wanda aka samu kuma shi yana shan wiwin kuma baya sallah, wani kuma zaka samu a'a yana shan wiwin amma na sallah. Haka to kowa da kalan mene zunubinsa. To amma abin da ake so ka gane shine, kar ka dinga cewa wai ai an ce musulmi ba zai tabbata wuta ba. Malam, wutan lahira fa ba irin na duniya ba ne, kuma ka gane kididdigan kwanakin ba irin na nan ba ne. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma Ta'udun. Yau in aka ce kwana ɗaya za ka yi, kwana ɗaya za ka yi kawai a wuta a fitar da kai, to kar ka dinga lissafi irin yanzu ne gari ya waye ba kafin ka kiftawa la'asar yayi. Kar ka zata haka ne. Sai ka shekara 1000 tukunna kafin a cikin wutan nan shine kwana ɗaya. Har a yau, har a yau malam, a lissafin Allah Maɗaukakin sarki fa manzon Allah bai kai kwana 2 ba da rasuwa. Saboda manzon Allah bai kai shekara 2000 da rasuwa ba, shekara ne 1400 da ‘yan kai. To har a yanzu kwana ɗaya da ɗan wuni. Yawa, idan manzo Allah ya cika shekara 1500 da rasuwa, to shine ya mene? Ya yi kwana ɗaya da mene da rabin wuni daidai. Ranan da ya cika shekara 2000 da rasuwa, to ranan kwanansa biyu kenan wajen Allah. To don haka, dan kana shan wiwi, kana shan totilin, kana shan emzulin, kana shan ƙwaya, an ce maka ka bari, ka ce wai ai musulmi bai tabbata a wuta. Wai har kana da bakin da zaka ce wa kaddaran ka ne a haka. A'a, ka kaddara wa kanka ne. Yadda ka buɗe baki ka ce kaddaran ka ne a haka, to haka kuma zaka iya buɗe baki ka ce ba kaddaran ka ba ne haka ka bari. Haka abin yake. To saboda haka malam, ka tsoraci wuta, ka tsoraci wuta, ka ji tsoron Allah, musamman matasanmu. A kira sallah, a shiga sallah, kana zaune, in an yi magana ka ce musulmi bai tabbata a wuta, musulmi bai tabbata a wuta. An gaya maka lahira irin duniya ne? Musulmi bai tabbata a wuta kake faɗa? Eh, mun ji musulmi bai tabbata a wuta. Kai kana fatan ka shiga wutan? Kana fatan ka shiga wutan? Kana fatan ka shiga wutan? Ina tsammanin ko baka taba konewa ba, halaka taba ganin wanda ruwan zafi ya kona shi cikin yara. Ka duba ka ga ruwan zafi yadda yake sullube mutum. Ka gani. Ba fa wutan ba ne, abin da aka daura akan wutan ne. Na duniya ma kenan, ballanta na lahira. Da haka matasan mu, ku ji tsoron Allah. Ka daina shaye-shaye, ka daina shan taba, ka daina shan wiwi. Yawa, ka daina sai da ita, ka daina sai da fara, ka daina sai da ja. Yawa, ka daina sai da yalo. Ka ji tsoron Allah, ka daina shaye-shaye, ka koma in an kira sallah ka je ka yi sallah. Ka roki Allah Maɗaukakin sarki ya raba ka da cutan shaye-shaye, dan masifa ce. Yawa, amma a yi magana ka ce wai musulmi bai tabbata a wuta, wannan damsul basirati ne wannan. Yawa, Allah ya samu wanye lafiya. Malam ya ce sabiqun, daga cikin mutanen kirki akwai wanda sabiqun bil khairati ne, akwai muktasidun, akwai wanda ya gabata da aikin alkhairi, wa muktasidun, akwai dan tsaka tsakiya, wa zalimun li nafsi, akwai wanda ya zalunci kansa. Malam ya ce iza arafta hadha, in ka gane wannan, fa'alam, ka sani, annal ladhi asbatathu al ayatul qur'aniyya wa sunan nabawiyya wa daraja alayhi as-salaf as-salih was sadr al-awwal min as-sahabati wat tabi'in lahum bi ihsan min a'immat at-tafsir wal hadith was sunnah anna al-usata min ahli at-tauhid ala thalath tabaqat. Yace idan ka karanta wayannan abubuwan, zaka gane cewa lallai ayoyin Alkur'ani da suka sauka da sunnoni na manzon Allah, abin da ya shafi hadisai kenan, da abin da magabata na ƙwarai suka yi magana akai, wanda su ne farkon wannan al'umman cikin sahabbai da tabi'ai, lahum bi ihsanin min at-tafsir, na abin da suka faɗa na tafsirin ayoyi da hadisai, da ku gane annal usata, lalle masu saba wa Allah, min ahli tauhid, daga cikin wanda suka ce la ilaha illallah, ala salasi tabaqatin, an kasa su zuwa matakala uku. Matakala na farko, al-awwal, qaumun rajjahat hasanatuhum bi sayyi'atihim, mutanen da aikin kwaransu ya rinjaye mummunan aikin su, fa ulaika yadkhuluna aljannata, wannan su ne wanda za su shiga aljanna, wala yamassuhumun narun nar abada, wuta ba za ta taba taba su ba har abada. Mutanen kirki kenan. An gane? Wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansari walladhina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum waradu an. Sune waɗanda Allah madaukakin sarki zai shigar da su aljanna kuma ya ce ya yarda da su. Bayan Allah na ƙwarai kenan, sahabbai. Fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wayannan su ne gaba gaba kenan, yan gaba gaba bayan Allah na ƙwarai. Su ne matakala na farko kenan, Allah ya samu a cikin su. Su wayannan ayyukan su Allah madaukakin sarki yakan sa su tsallake siradi ma, sai sun tsallake ta kamar yadda ka san walkiya. Sai mun faji a duniya ana cewa akwai me? Akwai sirati. Ahad Ahaddu min as-sayfi, kaifinta yafi kaifin takwabi da reza, sirantakanta ka kamar mene, kamar gashi kai. To amma ina take? Ai Allah ya tsiratar da su. Allah ya samu a cikin su. Su ne sabiqun bil khairat. To amma aikin samun aikin su ba sai a hankali, sai kayi da gaske, ka tuna da biyayya wa iyayenka. A cikin albashinka akwai iyayenka, a cikin samunka akwai iyayenka, sai kana kyautata wa iyayenka, sai ka guji shirka, sai ka guji bid'a, sai ka guji saba wa Allah, sai ka yi iya bakin kokarinka, kuma sai ka yi addu'a Allah ya tabbatar da kai akai. Sai ka tsaya akan hakkin iyalanka, ba za ka bar iyalanka da yunwa ba, ka tsallaka ka je ka ci indomi da koyi ba. Duka wannan ka tsaya akan hakkin iyalanka yadda ya dace. To wa'annan su ne sabiqun bil khairat, yan gaba gaba dai, gaba ga Allah madaukakin sarki. Asaniya na biyu, qaumun tasawat hasanatuhum wa sayyi'atuhum, mutanen da mummunan aikin su da kyakkyawan su kusan ya zo kusa. Fa qassarat bihim sayyi'atihim anil janna, da haka sai mummunan aikin su ya gajartar da su wajen su tafi aljanna kai tsaye. Wa tajawazat bihim hasanatuhum anil nar, amma kuma aikin su na ƙwarai ya tseratar da su ba su shiga wuta ba. Mun gane magana? Su ba su je aljanna ba, aikin su kuma bai kai su wuta ba. Su ne muktasid, ‘yan tsaka-tsakiya kenan. Wa ha'ula'i hum ashabul a'raf, wayannan su ne Allah madaukakin sarki ya kira su da suna ashabul a'raf. Alladhina dhakara Allah ta'ala annahum yuqifuna bainal jannati wan nar, wanda Allah ya faɗi cewa Allah zai tsayar da su tsakanin wuta da aljanna. Ma sha Allahu an yuqifu, gwargwadon lokacin da Allah ya so su tsaya. Summa yu'zanu lahum fi dukhulil janna, sai Allah ya musu umarni su je aljanna. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce ba'da an akhbara bi dukhuli ahli aljannati aljanna wa ahli an-nar an-nar, kamar yadda Allah ya ba da labari yan wuta in sun shiga wuta, yan aljanna sun je aljanna. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yakan ce:
Wa bainahuma hijab wa 'ala al-a'raf rijalun ya'rifuna kullan bisimahum ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون.
Sai Allah ya ce:
وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين. ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون.
Allah ya ce wa bainahuma hijab, tsakaninsu da aljanna hijabun, akwai wani ginshiki. Wa alal a'rafi rijal, su wa'annan al'araf din rijalun, wasu mazaje ne, ya arifuna kullum bisimahum, ana gane su da irin aikin su, su ana gane su da alaman su. Wa nadau ashabal janna, Allah madaukakin sarki zai kira 'yan aljanna ya ce musu an salamun alaikum, ce musu amincin Allah ya tabbata a gare ku. Amma su wa'annan araf din lam yadkhuluha, ba su shiga aljanna ba, wa hum yatma'una, suna kwaɗayin shiga gidan aljanna din, amma dai Allah madaukakin sarki bai shigar da su aljannan ba tukunna. Dan haka ana cikin wannan hali, wa iza surifat absaruhum tilqa ashabin nar, idan Allah ya karkatar da gannansu suka koma suna fuskantar ‘yan wuta, kalu sai su ce, Rabbana la taj'alna ma'al qaumi zalimin, sai su ce, ya Ubangiji Allah, kar ka samu daga cikin mutanen da suka zalunci kawunansu, Allah ka yafe mana. Wa ila qaulihi ta'ala, har izuwa inda Allah madaukakin sarki zai ce musu, udkhulul janna. Bayan sun jima tsakanin wuta da aljanna suna tsaye, su ba su shiga wuta ba, su kuma ba su je ina aljanna ba. Daga baya sai Allah ya ce musu udkhulul janna, Allah ya ce musu ku shiga aljanna. La khawfun alaikum, babu tsoro akan ku, wala antum tahzanun, kuma babu bakin ciki akan ku. To wayannan su ne ashabul araf wanda suke tsakanin abin da ya shafi wuta da kuma aljanna. Akwai magana mai kyau wanda Imam Sa'idi ya faɗa a nan, wanda na so in karanta mana, amma na ga lokaci ne ya ja sosai. Bambance bambancen maganganun malamai akan abin da ya shafi ashabul araf. Imam Shurahbil yake cewa, Shurahbil bin Sa'ad kenan, ya ce ashabul araf qaumun kharaju fil ghazwi bighairi izni abaihim. Yace ashabul araf su ne mutanen da suka fita domin yin yaƙi wajen ɗaukar kalman Allah, amma iyayensu ba su musu izini ba.
Sun saba wa iyayensu a gida, amma kuma sun je me wajen ɗaukar kalman Allah. Sai Allah ya jarabce su da wannan sakamakon saba wa iyaye. Sai su tsaya tsakanin wuta da aljanna. Shi yasa dukkanin in kana da tunani, kada wajen biyayya wa matanka da kyautata mata ya sa ka saba wa ne wa mahaifiyarka. Kada ƙoƙarin kyautata wa matarka ya sa ka saba mawa wa mahaifiyanka, ko ka je ka tare a jikin mata kawai da yara, ka ƙyale mahaifiyarka tana cikin wahala da tsohon zani tana fama a tsakanin waje. Yawa. To saboda haka sun je ɗaukaka kalman Allah ne, amma kuma me? Sun saba wa iyayensu, saboda haka sai Allah madaukakin sarki ya jarabce su. Wannan Shurahbil ya kawo wannan magana. Yake cewa hum rijalun ghazu fi sabilillah. Yace mutane ne wanda suka fita wajen ɗaukaka kalman Allah, usatul li abaihim, amma sun saba wa iyayensu. Fa qutilu, sai aka kashe su a can. Fa a'taqu minan nari bi qatlihim, sai aka yanta su daga wuta sakamakon kisan da aka musu a wajen yaki. Fi sabilillah, wajen ɗaukaka kalman Allah. Wa habasu anil janna, sai aka katange su ba su shiga aljanna da wuri ba, bi ma'asiyati abaihim, saboda saba wa iyayensu. To kaga idan har zaka je wajen ɗaukaka kalman Allah ka saba wa iyayenka, Allah ya jarabce ka wajen rashin shiga aljanna da wuri. To fa ma baluka da akan wani aiki wanda yake saboda mata ne. Wai matarka ka gina gida amma baka isa ka ajiye mahaifiyarka a ciki ba, wai saboda matarka. Saboda mentality irin na mutanenmu na yanzu. Mata wai ta hana ka zama da mahaifiyarka a gida. Da yawa daga cikin 'yan bokonmu a yau, da yawa daga cikin 'yan bokonmu a yau, su suka sayi kaskanci wa iyayensu, wallahi tallahi, akan matansu. Kuma da yawan mu ma talakawa 'yan gama gari, wanda kai ba kuɗi ba, yawa, ba kwanciyar hankali ba, ga bakin talauci, amma kuma ba kyautata wa iyayenka ba. Yawa. Sun kana da wadata, kana iya yin gidanka a gefe, sannan ka gina wa mahaifiyarka gida, babu laifi akan wannan. Amma a ce wai ka gina gida wai saboda matarka, wai matarka ta hana uwarka zama a cikin gidan, ta hana uwarka zama a cikin gidan, wallahi mun yi asara inda wannan ne. Wallahi mun yi asara. Kuma ya kamata iyaye mata su sake tarbiyya, tarbiyya mai kyau tare da mene akan abin da ya shafi ƴaƴansu a yau. Da yawa daga cikin ƴaƴa a yau ba su da mutunci akan zaman su da sarakanai. Tun daga waje take ce wai wa uwar miji wai sunanta wai olsa, wai olsa. Uwar da ta haife ka ita ce olsa wai. Kai da daka auro ta ka zo ka ajiye ta, da cinta da shanta da komi nata yana ƙarƙashin ka, wai mahaifiyarka da ta yi sanadin zuwanka duniya wai ita ce olsa a wajenta da typhoid. Mahaifinka wanda ya maka kayan sallah ya biya ma kuɗin makaranta shine typhoid a kwakwalwanta. Uwarka da ta goya ka, ta ci kashinka, ta ci komi naka, wai ita ce ulsa a wajen yaran yanzu wanda ake aurowa. To ina ta nata uwar kuma ita mece ce? Sai ka ce HIV tunda ta haifo ta. He mana, uwarta ta zama HIV malam tunda ita ta haifo ta. Yawa. To saboda haka dole ne mu gane cewa hakkin iyaye ba ƙaramin al'amari ba ne ba. Allah, in kana neman zaman lafiya, in kana so Allah ya faɗaɗa maka, ya baka zaman lafiya a rayuwarka, ya zama ka samu kuɗi, kuɗin ya amfane ka, to Allah ka riko da mahaifiyarka, ka riko da mahaifinka, kar ka watsar da su. Ba a ce kar ka je ka riƙe hakkin matanka ba. Kwarai, yi riko da matanka, musamman in mahaifinka yana da hali, yi riko da matanka, amma kar ka manta da mahaifiyarka. Da yawa daga cikin mu akwai mutanen da mutum zaka samu yana ɗaukan albashin da ya kai ₦100,000, bai taba al'imani ya irga ₦10,000 ya mika wa mahaifinsa ba. Kullum a jikin mata da yara yake karewa lamarinsa. Ta yana zaka ci riba? Ya biya ma kuɗin makaranta, ya yi wahala a kanka. Shi yasa ga albashin nan mutane suna ɗauka, ka shekara 25 rana ɗaya zuwa ce kai ghost workers ne, kana aikin gwamnati. Me dalili? Saboda albashinka babu iyayenka. Mu gyara wannan nukuta. Ya kamata duk matan da daka auro, tun daga waje ka gaya mata mahaifiyarka tana da kima da daraja idanunta a idanunka, kuma akan mahaifiyarka ba komai zai iya faruwa. Ka sanar da ita haka, dan ba su da hankali, yaran da suke iya ganewa kenan kawai. Ka gwada mata cewa kimanta duk wani soyayya na ƙarya na iskanci, wannan ba shi ba ne. Kawai mene? Ta kimanta mahaifiyarka, ta san mahaifiyarka tana da daraja, ka kuma kimanta kai ma nata mahaifiyar. Za ka ɗauki mahaifiyarta a matsayin mahaifiya, amma kada ka taɓa buɗe ƙofan arena ma mahaifiya ko da wasa. Ka gwada mata cewa mahaifiyarka da mahaifinka akwai red line a kansu, ba a tsallakewa. In kuma aka tsallake, to zaman gidan ya ƙare. Shine kawai za ki tafiyarki. Duk ƙaunan da nake miki, duk yaran da kika tara, ki san za ki tsallaka ki bar su. Wannan shine gaskiyar magana. Yawa, Wa illa in ba haka ba, wannan matsaloli na matsalolin aure da cin mutunci da yara mata suke wa yanzu wa iyayen mazaje, wallahi yayi yawa malam, yayi yawa, yayi yawa. Ya na taɓa yin wani magana, wani malami ya kira ne yake ce min, ya ce wannan fatawan ta yi zafi yawa. Wani bawan Allah ya taɓa zuwa ya zo yake jira na kofan shago, wai fatawa yake nema, matarsa ne suka yi faɗa da mahaifiyarsa, ta yi mata rashin kunya haka, shikenan ta mare ta, kawai yarinyar ta sa hannu wa mahaifiyarsa, ta bugi mahaifiyarsa. Wai shine ya zo yana neman fatawa. Nazo yana ta kira na, nazo kofan shago kawai, wai wallahi rikici ne barke tsakanin abin nan ɗinsa, yanzu ya za a yi? Ta bugi mahaifiyarsa. Nace ta bugi mahaifiyarka kuma shine ka zo neman fatawa a wajena? To fatawa me zan ma? Ha? Wallahi lokacin naji gaba ɗaya, naji lokacin jiki na kawai a fara kakkarwa a lokacin. Nace to wani fatawa zan maka? Ka je ka ɗauki da abin da kake ganin ya maka, tunda kai a ganinka naka mahaifiyar har mata tana da zarran da za ta yi mahaifiyarka ta zauna a gidan, shikenan ka je ka. Amma ni ban ga mai zan gaya maka, ban ce maka ka batta ko ka rabu da ita, ka je ka duba kiman mahaifiyarka a zuciyanka yake. Amma ba wani fatawa da nan baka ne yawa. Shine nake faɗa wa ɗalibai muna karatu a Ramadana, nace musu dukkanin matan da ka auro amarya ta ɗaga wa mahaifiyarka yatsa, ka karya yatsanta. Shine aka ce fatawan yayi zafi. Yawa, ni kuma na yi dubi ne da yadda suka raina iyayen wa iyayen maza. Yaya mace za ta taso a gidansu ta ganka kawai da sunan wani soyayyen ƙarya, tunda malaman falsafa sun ce almahabbatu sadiqa ma ta to dufinat. Asalin soyayya na gaskiya ta mutu an bisina ta fa. Yanzu soyayyen maslaha mata suke yi. Abin da zai tabbatar maka da haka shine daga ran da aka wayi gari babu shi da a gidan, kana ciyarwa, kana shayarwa, kana bayarwa, in aka ce za a yi sati baka da shi, wata ranka gwada ka kame bakin aljihunka ka gani na kwana 3, ka gaya gidan da ya koma, ka jarraba su. A lokacin zaka gane wace ce mai imani, wace ce wadda za ta iya zama da kai. Wallahi in ka kasa su kaso 100, kusan kaso 80 a cikin su sai a hankali. Yayin da kake da shi ne za ta ma bushasha, za ta faranta maka rai. Ran da baka da shi kuma, daga ranar bala'in gidan da ya fara. Ina soyayyen yake? Ina soyayya na gaskiya yake? Yawa. Haka na ce in ba da ta ganka kana tafiya da haƙwaranka 30, ta aure ka, an ci kashinka, an ci fitsarinka, an ɗauki nauyin makarantanka, mahaifiyarka tana iya hana kanta hijabin sallah ta saya maka riga wallahi. Mahaifinka in baka da lafiya wallahi na iya ɗaukan hatsinsa ya sayar da kai ka asibiti. Ya kamata mu tuna wannan. Haka kawai ka je ka ɗauko wata mata ka aje ta a gida, wai ta ce wai mahaifiyarka ba za ta zauna lafiya ba. Haka kawai suddan. To dole sai ka saya wa mahaifiyarka yanci, ka gwada mata mahaifiyarka tana da kima malam. Wannan shine gaskiyar magana. Shi yasa ni na ba da fatawan duk matan da ta nuna yatsa wa mahaifiyarka, karya yatsan ka kai ta a daura ta. Shine duk wanda ta ji haka gaba ba za ta kara ba. Ka shata mata layi tsakaninta da mahaifiyarka ko da wasa. Yawa, ga iyayensu na a cikin gida suna kallo, ba sa kai kwana 3 ba su yi rikici da mahaifiyar da iyayensu mata ba a cikin gida. Haka suke haƙuri da su. Tana zagi mahaifiyarta ne? Ita mahaukaciyar ina ne? Ba za ta zagi mahaifiyarta ba, amma za ta iya zagi mahaifiyarka. Kai kuma kana can kana wahala da ka kimanta wani nata iyayen. Ina daraja yake, ina kima? Kuma ba za ta mahaifiyarta ba ko me ta mata. Yawa, ba mamaki ka samu mahaifiyarka ta yi jika da ita yafi nawa, amma yarinya karama ka ɗauko ta gida ta tana walakanta mahaifiyarka, tana zaginta, kana kallanta a tsakanin waje, ba wani mataki da zaka iya ɗauka. Yawa, wannan shine cikakken tumasanci, tumasanci na bugawa a jarida. Allah ya sawake. Da haka ni dai ina nan akan fatawata kuma ban janye ba. An dai ce ta yi zafi, duk wanda ya ga ta masa zafi kar ya ɗauka. Amma ni dai ina nan akan fatawata, duk matan da take ganin tana da zarra in ka auro ta, ta daga hannu wa mahaifiyarka ka karya yatsa, sai ka kai ta a ɗaura ta. Amma ka ɗaura ta sai a zauna lafiya, sai ka gwada mata wannan red line ne wanda ba a tsallakawa, ki yi haƙuri kar ki sake tsallaka shi. Za mu yi zama amarya amma kar ki sake tsallaka wannan red line din. Wannan shine abin da ya kamata. Allah ya samu wanye lafiya. Masu kaso na uku, kaga wayannan su ne masu kaso na biyu, su ne wayanda ake ganin cewa sun saba wa iyayensu sai Allah ya je su a wannan matsayi din. Masu kaso na uku a gurguje, qaumun ne Liqaulihi ta'ala musirrina ala kaba'iril ithmi wal fawahish, wanda suke aikata aiki na kware da aikin mummunan aiki, wal fawahish da fawahish, wa ma'ahum aslu tauhid wal iman, amma suna da imani da tauhidi. Farajjahat sayyi'atuhum bi hasanatihim, sai kyawawan aikin su ya rinjayi me mummunan aikin su kai ya rinjayi kyakkyawan su. Fa haula'i humul ladina yadkhuluna an-nara bi qadri zunubihim, wayannan su ne wanda za su shiga wuta gwargwadon zunubin su. Fa minhum man ta'khuzuhu ila ka'abayhi, akwai wanda wuta za ta kama shi zuwa mene? Idan sawunsa, kaman wane? Abu Talib, lahu na'alani yugalli dimagahu. Wa minhum man ta'khudhu ila ansafi saqaihi, akwai wanda wutan da ta zo har zuwa sakin sa. Wa minhum man ta'khudhuhu ila rukubatayhi, akwai wanda da ta kai har zuwa abin da ya shafi gwiwansa. Hatta anna minhum man lam yahrum Allah minhu ala an-nari illa ila asr sujud, akwai wanda wuta da ta cinye shi gaba ɗaya, iyaka kawai inda yake sujjada ne kawai, guraben sujjada ne wuta ba za ta ci ba a jikinsa, gwargwadon aikinsa na zunubi. Wa hazihi tabaqa hum alladhina ya'zanu Allah ta'ala fi shafa'ati fihim, wayannan su ne wanda Allah yakan yi izini akan su a cece su. Fihim li nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam zai zo ya cece su. Wa li ghairihi, da kuma wanda ba shi ba, min al-anbiya, daga annabawa, wal awliya, da kuma waliyai, wal mala'ika, da mala'iku. Kenan ashe a ce ceton ba kowa ne yake ceto ba. Duk wanda ya mutu yana shirka, ba wanda ya isa ya cece ka. Yawa. Wa man sha Allahu an yukrimahu, da wanda Allah ya so ya karrama shi. Fa yahiddu lahum haddan, Allah zai sanya musu iyaka. Fa yakhrujunahum thumma yahiddu lahum haddan, sai a cire wa'inda da a cire, sai Allah ya sake saka wani iyaka. Fa yakhrujuna lahum, sai a sake cire wasu. Summa hakaza fa yakhrujuna man kana fi qalbihi wazn dinarin min khairin, sai a cire wanda akwai misalin alkhairi na dinari, yalla da dinari a cikin ransa, za a cire shi a wuta. Summa man kana fi qalbi wazn nisfi dinarin min khairin, sannan wanda yake da rabin dinari na alkhairi shi ma za a cire shi a wuta. Summa man kana fi qalbi wazn burra min khairin, za a cire wanda yake da misalin imani na mene? Na ƙwaya a wuta, shi ma za a cire shi. Ila an yakhruju minha man kana fi qalbihi waznu zarratin min khairin ila adna min misqali zarratin, ila an yaqula ash-shufa'a. Sannan za a cire wanda yake da misalin ƙwayan zarra da wanda yake da misalin rabin ƙwayan zarra na zinari a cikin imanin sa, duka wa'annan da a cire su a wuta, su ne na ƙarshe. Sai su ce rabbana lam nazar fiha khairan, ya Allah ba mu bar kowa ba wanda yake da alkhairi a cikin wuta. Walam yakhlud fin nari ahadun mimman mata ala tauhid, duk wanda ya mutu akan tauhidi, yayi imani da Allah, to ba zai dawwama ba a wuta. Shine magana da yan wiwi suke ɗauka, sai ai ko da yana shan wiwi, ai in kai magana sai ce wai ba zai tabbata a wuta ba, saboda bai san wutan ba, shi yasa. Walakin kullu man kana minhum a'zamu imanan wa akhaffu zamban ka akhaffi azaban fin nar, wanda yafi ƙarfin imani to shi ake fara cirewa, sannan wanda yake da kuma ƙarancin azaba shi ma sai a zo a cire shi, sai kuma wanda yake ƙasa wajen imani to shine fitan ƙarshe a cikin wuta. Wa aqallu muksan fiha wa asra'u khurujan minha, za a samu wanda zai yi tsawon zama, za a samu wanda zai yi gajeren zama a cikin wuta. Wa kullu man kana azamu zamban wa ad'afu imanan kana bi diddi dhalik, duk wanda ya kasance yana da ƙarancin imani, yana da zunubi da yawa, to zai jima a wuta. Kuma ya kamata ka sani kwanakin wutan fa ba irin nan ba ne, kwana ɗaya shine kwana 1000 na nan. Wal ahadith fi hadha al bab la tuhsa kathra, hadisai akan wannan babin suna da yawa. Wa ila dhalika ashara an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, da wannan manzo Allah ya ishara bi qawlihi man qala la ilaha illa Allah nafa'athu yawman min ad-dahr yusibuhu qabla dhalika ma asabahu. Duk wanda ya ce la ilaha illa Allah za ta amfana da shi a wata rana, wanda koda kuwa ya saba wa Allah na tsawon wasu shekaru, za ta amfana da shi gwargwadon abin da ya faɗa, amma dai shiga wuta. Wa hadha maqam dallat fihi al-afham wa zallat fihi al-aqdam, ya ce wannan shine abubuwan da ya kamata mu fahimta, abubuwan da ya kamata ya sa abin da ya shafi kafofin mu kada su zidde. Waqtalafu fi ikhtilafan kathira, malamai sun yi saɓani akan sa, akan wannan maganganu din, kowa da irin fahimtansa, amma dai lallai wanda ya saba wa Allah zai shiga wuta, kuma in ya imani da Allah, Allah zai cire shi. Fatan da muke kada Allah ya jarabce mu da shiga wuta. Allah madaukakin sarki ya ce
فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Allah ya ce fahadallahu alladhina amanu, da haka Allah madaukakin sarki yake shiryar da waɗanda suka yi imani, limakhtalafu fihi min alhaq, saboda sabanin da suka yi akai na gaskiya, bi iznihi, da izininsa. Wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, haka ne Ubangiji yake shiryar da wanda ya so zuwa ga hanya wacce take madaidaiciya. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu, Allah ya amfanar da mu cikin abubuwan da muka karanta ya zamto na daidai, kuskuren da muka yi Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya shiryar da al'ummar mu, Allah ya daura mu akan tafarki na ƙwarai, Allah ya gyara mana aqidar mu, Ubangiji Allah madaukakin sarki ya daura mu akan turba na ƙwarai.
A wannan ya kai mu da zuwa ga fassara tambayoyi guda biyar kenan. Insha Allah ta'ala nan za mu tsaya kan tambaya na 195. Sati na gaba insha Allah ta'ala kai za mu tashi. Allah ya samu dace. Na'am malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tambaya ɗaya zan maka ɗan ƙarin bayani a takabir.
Na'am.
Na farko, misali aka samu ɗan fashi
Na'am. Aka samu dan fashi, na'am.
barna a cikin anguwa, sai Allah ya taimake ku, yana kisa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Mun kasa kama, amma da Allah ya taimake mu muka kama shi ranar, shi ma Allah ya taimake mu muka kai shi lahira.
Na'am. Na'am.
Amma ƙarshen mutuwan sai ya ce la ilaha, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah.
Na'am. Rasulullah a yayin mutuwansa.
Ya mutu to ƙarshen mutuwan ya damu da wannan.
Na'am. Wannan fatawa da malamai suka bayar, kaman Imamu Ibn Usaymin rahmatullahi ta'ala lahu, an masa shigen irin wannan tambayan a majmu'u fatawa nashi. Yace irin wannan idan ya faru, amruhu ila Allah, lamarin sa na wajen Allah ne, ba wanda zai iya yanke masa hukunci. Mutum ne mabarnaci, a yayin mutuwansa sai ya cika da kalmar shahada, amma an san barna yake a nan gidan duniya, baka san to yaushe ya bari ba, ko kuma a'a, me Allah madaukakin sarki ke nufi da hakan ba, wata hikima ne na Allah madaukakin sarki. Da haka lamarin sa na wajen Allah. Shi Allah madaukakin sarki ya ce wa rahmati wasi'at kulla shay, kuma ya ce wa huwa shadidul iqab. Da haka lamarin sa na wajen Allah. Wanda yake wani aikin barna ya cika da kalmar shahada, lamarin sa na wajen Allah. Ba mu da daman da za mu iya yanke masa hukunci tunda wahayi ya yanke, mu ce dan wuta ne ko mu ce dan aljanna ne kai tsaye. Sai dai kalan aikin sa mu ce yana aiki irin na yan irin wanda ake kyautata musu zato. Yanzu ko da wanda ya mutu ma akan a wajen shahada, wanda ya mutu masalan aka kashe shi, ba mu da dama kamar wanda aka kashe yana sallah, ba za mu iya ce shahidi ba ne kai tsaye, saboda ba mu sani ba. Sai dai mu ce muna kyautata masa zato. Ma nuhasibu alaihi wala nuzakki ala Allah ahada. Wannan kenan. Da haka lamarin sa na wajen Allah ga kaulin malamai.
Da dalilin wannan za mu masa sallah.
Dalilin wannan zai iya sa a masa sallah. Ai koda yana fashin dama, ba cewa aka yi kar a masa sallan gaba ɗaya ba, cewa aka yi gairu ulul fadli ake so su hau kan gawa, ba wai mutanen kirki da yawa ba, saboda ya zama izina wa 'yan baya su bari. Wanda suke irin wannan aikin suka ga duk mutanen banza ne daga dilolin wiwi kawai sai wa suka zo suka masa sallah. Kaga daga nan mutum ya kamata ya shiga hankalinsa. Duk mutanen kirki sun janye, limaman gari, limaman anguwa duka an janye ba masa sallah ba. Mutanen kirki, malamai masu karantarwa, duk babu wanda ya hau kan gawansa. Me dalili? Saboda irin aikinsa. To kaga wanda yake yi zai ɗauki izina akan wannan. Allah ya samu wanye lafiya.
Na biyu, game da takabir, ko da wani abu ya faru kai kabara.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yanzu kamar misali aksari a ce gobara ya zo, za ga mutane gudumawa jama'a, ruwa ruwa, kawai zai yi Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Na'am. Eh. Eh. Eh.
Wasu malamai suka ce kabarin ya fi, amma ban san nasi ba.
Eh. Eh.
Na biyu kuma shine ni na yi aiki a Port
Na'am. Na'am malam.
karantarwa da sauransu.
Gaskiya ne.
Sallan isha mun koma gida, akwai wani aka musu Bukar Kacalla, bayar babarbare.
Na'am.
Cikin ikon Allah yana tafiya gida, ‘ya'yansa ba lafiya, ya ce wa iyalinsa ta je ta sayo musu magani, zai zauna a kusa da su.
Na'am.
Tana tafiya, kafin ta dawo sai ji ana kwankwasa ƙofa.
Na'am.
Ya yi zaton ta dawo ne, sai ya buɗe ƙofa kawai sai aka masa
Eh. Abin nan.
bindiga kawai.
Eh.
Kawo abin da ke hannunka. Sai ya ɗaga hannu ya ce babu kuɗi. Da ya ɗaga hannu babu kuɗi, sai ɗaya dake shi, ya zubar da shi a ƙasa.
Na'am. Na'am.
Ya tabbatar da ba za su iya kashe shi.
Eh.
Sai fara kabbara.
Eh.
Ƙarfi.
Eh.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Eh.
To take sai suka firgita.
Sai suka birkice.
Keep quiet, keep quiet, keep quiet.
Eh.
Ya ƙara Allahu Akbar, sai suka fita.
Sai suka fita da gudu. Ka gani? Shi yasa na ce muku ai ku tambayi waɗanda ba mu ba, kabbara ka ji shin an faɗa mutum bai da gaskiya cikin zuciyarsa ya yake. Allahu akbar din fa Allahu akbar din ne malam, ba ƙarya ba ne.
Da suka fita suna ta harba bindiga waje ta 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 ta.
Yawa. Shikenan. Kaga Allah ya tsiratar da shi.
Yi wallahi.
To shi yasa muke faɗa, malam yana bayani akan dangane da muhimmancin kabbara. Gaskiya ni ma kai na ban tsaya akan wani nasi sarihi da aka ce idan in mutum ya shiga musiba kamar ta gobara ko wani abu ya ce Allahu akbar ba. Amma dai nassin aya ya tabbatar da cewa alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lokacin da aka samu kai a cikin musiba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ake faɗa, ba ihu ake yi ba. Hatta manzo Allah sallama, hadisi ingantacce wanda yake nan a cikin al-Musnad Imam al-Hakim, da yake cewa a lokacin da aka yi mutuwa a cikin gida, Allah kan turo mala'iku su zo su duba gidan. In suka samu ana wailu, ana ihu, to sai a tabbatar da azaba ma mai gidan. Amma idan an samu suna Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To sai Allah ya ce Ibnu li abdi baitan fil janna wa sammuhu baital hamd. Ku gina wa bawan gida a gidan aljanna, ku kira gidan sunan gidan gidan godiya. To saboda haka kun ga kenan ashe yayin da aka samu kai a cikin musiba, wa ake kira? Allah ne. Allah za a kira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bani da wani nassi sarihi gaskiya wanda na tsaya akai ne ma da ya kamata a ce Allahu akbar a yayin abin nan, wannan sai na yi bincike akai. So amma dai na san halalci tun da kiran Allah ne ba kiran wani ba ne a yayin musiba, wannan babu laifi a kansa a babin istihsaniyat, babu laifi akan wannan. So da haka lalle idan kaga sun shiga gidanka, daure kai kabbaran nan malam, da gasken gaske ka tsaya, su ga tabbas haikan akan kafanka kake. Kuma wannan shine abin da musulunci yake kiran mu akai, saboda kai musulmi da ake so ma ake ce in jihadi ya tashi na musulunci da aka yi, to kuma barawo da addansa ya ƙwace wayanka, kai ne da ka yi jihadi a nan gaba? Kaga ba za ka iya baka da ƙarfin zuciya. Manzo Allah ya ce man mata walam yaghzu walam yuhaddis nafsahu bil ghadwi mata ala shu'batin minan nifaq. Duk wanda ya mutu bai yi jihadi ba, bai kwadaitar da kansa in jihadi ya zo na musulunci zai yi ba, ya mutu akan reshe na munafurci. To kaga kenan ashe ya kamata ka sa wa zuciyanka ƙarfin zuciya, ka tsaya akan kafanka, ka tsaya ka abin nan ɗinka. Kai da kake fita ka je kai wahala ka nemo halal ɗinka, kai baka ji tsoron ka tsare ba sai wanda zai zo cikin dare shine dai baka tsoro. So ya kamata gaskiya mu tsaya akan kafan mu, mu samu ƙarfin zuciya. In an mamaye ka wannan babu laifi, babu laifi akan wannan, sai ka bayar ka huta, ka tsira da mutuncinka da na iyalanka. Amma ba a mamaye ka ba, mutum biyu yara ƙanana wanda ba su wuce tsa'an ƴaƴanka ba, ya kamata ka abin nan, ka tsaya ablaita bala'an hasana, ka tsaya ka gwada jaruntanka insha Allah ta'ala, kuma Allah zai taimake ka. Allah ya taimake mu gaba ɗaya, Allah madaukakin sarki ya samu dace. Allah ya saka da alkhairi. Na'am. Ina ga shikenan ko? So insha Allah ta'ala za mu dakata haka sai wani sati idan Allah ya kai mu da lafiya. Dangane da wa'azi na matasan sunna da muke yau, insha Allah ta'ala za a yi karatu ne a masallacin Sa'idawa da ke Zango insha Allah, masallacin su Malam Umar wanda yake kan kwana mai rijiya a bakin hanya ɗin nan haka da bohol. Sai insha Allah a nan za a yi karatun in Allah ya yarda, tsakanin magarba da isha'i zuwa lokacin da ya samu. Nan masallacin kuma, na'am. Okay. Na'am. Yaushe? Okay, ranar Asabar mai zuwa ba. Na'am, mala yana tunatar da ni dangane da mitin na ƙungiyar marayu da muke da shi na anguwan nan, wanda zai kasance insha Allah ta ranar nan Asabar, ranar 3 ga wata kenan. Asabar ne ake ko Lahadi malam? Asabar ne? Asabar insha Allah ta'ala. Sai batu na biyu akan bayan sallan asuba ne ake yi zuwa 6 dai, ƙarfe 6 dai haka zuwa inda ta samu. Zuwa lokacin da ya samu. Sai dangane da wa'azin da muka sa za a yi a masallacin na ranar Juma'a, kasancewan an yi baki daga jihohi haka masallacin Dr. Idris Abdulaziz, malaman da za su yi karatun sai ya zama sun je wajen, so saboda haka ba a samu daman yin karatun ba. So ina ga insha Allah ta'ala mun yi magana kan cewa in an yi wannan, in an yi na Sa'idawa yau ranar Alhamis, ran Alhamis wannan kenan, insha Allah ta'ala za a yi wannan din na wannan din, saboda Juma'a akwai bakin da za su zo a gyan. Ranar Alhamis za a yi karatu na masallacin nan insha Allah ta'ala. So in Allah ya da ranar Alhamis za a gabatar da karatu din a nan, wanda malamai daban-daban suke yin karatun haka. Malamai ne matasa wanda suke yin karatuttuka akan abin da ya shafi kawar da shirka da kuma tabbatar da sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. So insha Allah ta'ala sai a yi haƙuri, sanarwan ya zo a wani iri insha Allah ta'ala. Dama yana da niyyar idan mun tashi za mu sanar da su Imam da su Malam Dauda a gaya musu akan cewa Alhamis ne. So insha Allah Alhamis din da yan Allah dan an yi wannan Talata, Alhamis to za a gabatar da na masallacin nan insha Allah. Allah ya mana jagaba, Allah madaukakin sarki ya samu dace. Tsakanin magariba da isha'i zuwa yadda ya samu shi ma in Allah ya yarda. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Okay, akwai abin da na manta sanarwa guda ɗaya. A karatu da muke na Alqur'ani a nan ranar Juma'a, za na yi magana akan cewa bayan sallah dama za mu da mukan yi karatun Alqur'ani a kasa a nan. So insha Allah ta'ala yanzu kasancewan abubuwan gaskiya sun mun yawa, ɗawainiya ya mun yawa kwana biyun nan. So mun yi magana, akwai Malam Mustafa A Ramma, mun yi magana da shi, na ce masa ya zo in ya so sai ya ci gaba da ɗaukan Ƙur'ani ɗin wanda ake a nan, sai ku ci gaba da yi da shi. So insha Allah ta'ala za mu yi magana da shi, sai a yi ƙoƙari waɗanda ɗaliban da suke halatta karatun za su iya ranar Juma'a za a yi karatun, amma Malam Mustafa ne insha Allah ta'ala zai gabatar da abin nan ɗin. Malam Mustafa dai a Ramma, insha Allah a Ramman afakallah.
So insha Allah ta'ala shine wanda za ku yi karatu da shi, shi ma gidansa na nan ƙasa in Allah ya yarda. Ya kamata amfana shi ma da shi, Allah madaukakin sarki ya saka masa da alkhairi. So insha Allah shi zai ci gaba da ɗaukan karatun Qur'ani din zuwa lokacin dai da in Allah ya yarda abubuwa suka dan ragu mun, in Allah ya yarda. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai wani sati idan Allah ya kai mu da rai da lafiya.